Sunna ta bakwai, shafuwar kunnuwa ciki da waje da sababataini da ibhamani, dan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya shafe su zahiri da baɗini tare da kai. Dalili, likaulu Miqdamu bin Ma'adin, zancen Miqdamu dan Ma'adin ya garuba radiyallahu anhu, yarda Allah ta tabbata a gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, zan cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam masaha fi wuru'ihi ra'asihi, ya shafi kansa cikin alwannarsa, wa uzunaihi, da kunnuwansa, zahiruhuma, da wajensu, wa baɗinuhuma, da cikinsu, wa da hala asabi'ihi, yakan shigar da yatsunsa, fi samahil uzunaihi, cikin ƙofofin kunnuwansa. Rawahu Abu Dauda, Abu Dauda ya rawaito shi, wa Ɗahawi, da Ɗahawi. Dalili na biyu, wa an Ibn Umara radiyallahu anhu, an karɓo daga ɗan Umara, yarda Allah ta tabbata a gare shi, fi wasfihi wuru annabiya sallallahu alaihi wasallam, a cikin siffantawarsa alwallan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa masa'a bi ra'sihi, ya shafi kansa a cikin alwallarsa, wa uzunaihi, da kunnuwansa, masahu wahdahu, ya inganta shi shi kaɗai. Rawahu Ahmad, Imamu Ahmad ya rawaito shi, wa Abu Dauda, da Abu Dauda. Dalili na uku, wa fi ruwayatin masaha ra'asihi, ya zo cikin ruwaya ya shafi kansa, wa uzunaihi, da kunnuwansa, wa baɗinuhuma, da cikinsu, wa zahiruhuma, da wajensu, da ibhamaihi, da ibhamansa.